To, wannan saƙo da kike gani shinkafa ce da ₦50,000 daga ofis ɗin mai bawa shugaban ƙasa shawara akan fannin tsaro. Ba abin da yake da buƙata illa ku taimaka ku ba da haɗin kai ga al'umma akan harkar abin da ya shafi tsaro. Duk abin da kuka san cewa zai cutar da al'umma, ku yi maza maza ku garzaya ofis ɗinsa ku kai masa wannan rahoto.
Ina ne ofis ɗin nan da za mu je mu kai rahoto?
To, ofis ɗin Malam Nuhu Ribadu shine police station, ko kuma inda kika san cewa akwai hukuma a wajen da kun ga abin da zai cutar da al'umma, sai ku je ku kai wannan rahoto. Dole sai an haɗu da mu da ku, ba mu da ƙasar da tafi wannan.
Babu wallahi.
Domin a samu a ci gaba, a gudu tare a tsira tare.
Insha Allah.
Ga ₦50,000 ɗinki halak malak, ba na buƙatar komai, da buhun shinkafar ki.
Allah ya ji mahaifa.
Ba na buƙatar komai, amanar da aka bani Allah ya fitar da ni.
To Allah ya saka da alkhairi.
Ga buhun shinkafar ta ku ɗauki.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka mahaifa, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode. Kai ma yadda ka ɗauko amana ka zo ka sauke ta akan mu. Da kai da shi duka, Ubangiji ya ba mu mafita gaba ɗaya.
Madalla.
Allah ya tsaya wa ƙasar mu.
To, a je a wa Malam Nuhu Ribadu addu'a.
Insha Allah.
A je a yi masa addu'a.
Na gode.